أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon darasi a wannan ma'aikata tamu mai albarka ta Lovina Bida, wanda ake wa taken kyakkyawar rayuwa. A yau mun zo da darasi mai albarka, inda a yau insha Allahu za mu tattauna akan darasin da zai nuna mana yadda za mu iya samo mutanen za mu nuna musu wannan kasuwanci mai albarka, kasuwanci na kulla alaƙa. Darasin namu, kamar yadda kuke gani gashi na rubuce akan allo, shine dabarun saka mutane a dangwali. Wani zai tambaya ce wai shin menene dangwali? Dabaru dai an riga an sani. Dangwali kuma kila wasu wanda Hausa bata ishe su ba, ba lallai ba ne su fahimci menene dangwali. Dangwali ba wani abu ne ba illa wata igiya da ake ɗaura dabbobi. Idan ka je kasuwar dabbobi za ka ganta ɗaure ta. To kowace dabba da aka kawo domin sayarwa, ba ta kiwo ba, za a ɗaure ta a jikin wannan igiyar. So duk dabbar da ka gani a ɗaure a jikin wannan igiyar, yana nuna ma wannan dabbar ta sayarwa ce, ba kiwata ta za a yi ba. To a yau mu a wannan kamfani ko a wannan masana'anta tamu ta Lovina Bida, wannan darasi zai ƙunshi yadda za ka nuna wa mutane kan abin damar da take a hannunka. So duk mutanen da za kafin ka nuna musu ita, to da farko sai ka tattara mutanen. To ya za ka tattara mutanen a wannan wuri da muke dangwali, wato kundi na musamman wanda shine zai zama inda za ka nuna wa ma'ana madubinka, wanda zai zama shine wanda mutane za su riƙa, za ka tara mutane a wajen domin nuna musu a damarka. A turanci ana ce wannan dangwali ko kuma wannan kundi shine ma inda ake cewa finding prospects. To tunda kar a manta, ana tare da ni Dr. Aminu Idris Harbau, tare da abokin aiki na Malam Tijjani, Malam Jalal Tijjani, gashi a gefe na, da shi ne za mu gabatar da wannan darasi idan Allah da duk wani abin da ya shafi na'ura, Malam Tijjani shi ke ƙoƙarin sarrafa na'ura da za ku ji mu ragadau har a lokacin da za mu je ƙarshen wannan a tattauna insha Allah. To kuma muna gabatar da wannan shiri ne kai tsaye daga ofisin na Lovina Bida da ke kan hanyar Zaria a nan tsakiyar birnin Kano. Hanyar Zaria bayan sakatariyar Audu Bako, kafin ka je kantin Jufatu. Muna nan za a same mu nan muke gabatar da dukkan al'amuranmu. To, kafin mu fara wannan darasi ya kamata mu shimfiɗa da wasu mutane da muke cewa amateurs, wato sabon yanka rake. Wane ne sabon yanka rake? Sabon yanka rake shine wanda ya shigo business ɗinka ko ya shigo wannan harka ta kasuwancin haɗaka sabo fifi, wanda bai fahimci ma ina ce gabas ba. To wannan muna kiran shi sabon yanka rake saboda wasu halayya da yake a nunawa a lokacin da ya shigo wannan business ɗin. Waye sabon yanka rake? Sabon yanka rake shine wanda bai fahimci dabarun wannan kasuwanci. Ina da wasu halayya kamar haka. Halayyarsa ta farko ita ce yana da yawan ƙorafi, yana ƙorafi da kayan da aka bashi. Za ga yana cewa kai wannan kaya ni a canza mun, a bani kaza ko a bani kaza, na fi son C2 ko 7, a'a na fi son complete, na fi son cappuccino, a'a ni na fi son living coffee wanda yake sugar free da shauran. Zaka je ne ya fi ƙorafi da duk irin kayan da aka bashi. Sabon yanka rake shine kuma wannan wanda yake ƙorafi da kamfanin. Kila zaka ji cewa kai ai da kamfani kaza ne ko wannan kamfani ya kamata yi kaza, ya kamata yi kaza, bai yi kaza ba, an ƙara farashi, ai farashin ne ya kamata ya kasance kaza, ai package A ya fi package B, kamata a ce duka package ɗin ko kunshin kaza iri kaza kaza ne. Ko kuma zaka ji yana korafi da asalin yadda ake biyan, zai ce a'a to ai tun an yi kaza kamata abin da ake biya ya zama kaza. To haka ko kuma zaka ji yana korafi da waɗanda suke na saman sa, wato wanda ma suke nuna masa business mai fahimta ba, to zaka je na korafi da su. Duk wanda ka je na haka, to alamu ne na cewa shi wannan sabon yanka rake ne. Kuma lokacin za ga yawan a yanayi, za ga yawanci a family and friends, wato ƴan uwa da abokan arziki, ba lallai ba ne su fahimce shi a lokacin da za su iya bashi goyon baya. To su ma za ka je na korafi da su, ai da Allah ya sa ƴan uwana sun bani goyon baya, haba ai da yanzu na zama multi millionaire, da yanzu na shiga millionaire cycle.
To wannan duk alamu ne na sabon yankan rake. To me zai haifar wannan? Shi zai sa za ka ga yana ƙorafi da saboda bai samu nasarar da yake buƙata ba. Bai fahimta ba cewa ashe ba ƙorafi ke ba da nasara ba, a'a, illa a samar da abin da ake buƙata. Abu na biyu na alamu na sabon yankan rake shine yana neman lokaci, looking for timing. Wato zai ce, "A'a, ai zan bari sai ƙarshen sati, Asabar da Lahadi, nan ne mutane ba sa zuwa aiki, nan ne wannan manyan mutane za su zo." Ina, ai da ka ji wannan kasan sabon yankan rake. Abu na biyu, zaka je na lucky, yana neman nasa, ma'ana wata dama wadda zai amfani da ita. Ina neman Alhaji wani, idan Alhaji wani ya shigo business ina, ai ina na sha. Idan malam wani ya shigo kasuwanci na, ai na sha. Za ka ga yana ta neman inda zai samu nan wani abin da ake cewa wanda zai buga irin dandanan ka buga ruwa ya fito. Za ka ga yana neman duk abin da ake cewa lucky, wato wata dama ko yake yadda zai ci nasara da sauri. To wannan ta neman lokaci ya ce ko ƙarshen sati sai an yi albashi, ko kuma sai yana neman wani, ba zan faɗa wani ba sai wani, saboda yana son ya ga ya ci nasara da wuri. To shi zai sa ba zai yi abin da ya kamata ba. To abu na gaba wanda kuma ya kamata mu sani alamu na sabon yanka rake shine maimakon in ya tashi ya rubuta mutane duka da wanda duk mutanen da ya sani, sai ga ya ɗan yi wani abu da ake mental list, sai dan tunano wasu 'yan tsirarin mutane ya sai ya rubuta. Idan ya ga rubuta su, yana rubuta su, sai ka ga ya ɗora business ɗinsa, ya ɗora, ya ce ai shi wannan mutanen su yake da tabbas a kansu, in dai su an sun ya nuna musu damar su, za su ci, za su yi. So wannan kuma shi ake cewa mental list. Maimakon ya tsaya ya buɗe tunaninsa ya yi abin da za mu koya muku yau, sai ka ga a'a, ba haka yake ba. Yana yin wata, yana ɗan zaɓo wasu 'yan tsirarin mutane ne yadda yake ganin su wannan mutanen su ne za su kai ga tudun nasara, wanda kuma abin ba haka yake ba. Kuma zai ɗora business ɗinsa 100% a kan waɗannan mutanen. To me zai faru idan hakan ta faru? Wannan mutanen da zarar an fara, ya fara business, yana nuna musu damar su, yan Allah bina bida ne, an fara kiransu ana nuna musu, ana cewa sai wannan ya ce oh no, da wannan ya fara cewa a'a, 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 me zai faru? Sai kuma damuwa sai ta zo ta lulluɓe shi, anxiety will keep on rising. Sai damuwa ji kai, wannan business yana yiwuwa, anya wannan ba na haɗa scammers ba, anya? To duk alamu ne na sabon yanka rake. To ya kamata shi wannan sabon yanka rake ya fahimta cewa ba wani abu ne ke sa harsashin kowace irin nasara ba illa ƙwarewa. Wanda ya ƙware ya huta. Ya sani cewa ƙwarewa ita ke jawo nasara, ita ke sa kuma harsashin da za a sa kowane irin abu da ake so a cimma na alkhairi. To kuma wasu suna tunani cewa ai aikin mu shine sai wannan product din a je a sai ko a sayar ko a sai a sayar, shine aikin yan networking ko yan kasuwanci na kulla alaka. Ba shine ba. Menene aikin mu? Mu babban aikin mu shine koyarwa, a ba da haske, ka fahimtar, ka nuna, ka wayar da kai. Shine aikin, shine aikin. To amma ta ina zaka iya koyarwa, ta ina zaka iya wayar da kai in kai kanka ba a waye kyau, idan kana cikin duhu, baka fahimta ba, baka kware ba, baka da dabaru, wa zaka iya ba? Alhaji, ba za ka iya ba da abin da baka da shi ba. You can give what you don't have. So abu na gaba da ya kamata mu sani shine in dai kana son ka kware, so ya kamata ka samu abin da ake cewa mai yadda ake kwarewa, ka samu dabarun. Duk wanda ya samu wannan dabarun na kwarewa, to shi kenan zai iya kwarewa. Amma da zarar baka samu waɗannan dabarun ba, to babu yadda za a yi ka zama kwararre. So ya za ta ina za ka zama kwararre? Dabarun nan guda nawa ne? Dabarun nan kar ka ɗauka guda miliyan 1 ko wani littafi ne ƙato. Dabaru ne yan tsirari, ba guda 70 ba, in ji shi asalin mai wannan wanda ya fito da wannan dabaru, wato Eric Worre. Ya ce ba dabaru ne guda 70 ba, a'a, dabaru ne guda nawa? Bakwai. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Dabaru ne guda nawa? Guda bakwai kacal. Da Allah da Annabi, idan duk wata ɗaya ko sati ɗaya zai ɗauke ka ka kori dabarar nan guda ɗaya, ai ina jin ya kamata. So ya dabara take shine su wannan dabarun, kana samun wannan dabarar ka iya, ka da zaran ka iya su, shikenan ka zama ƙwararre. To kuma idan ka zama ƙwararre, to shi zai baka dama ka sa harsashin cimma nasara kowace iri ce. To now bari mu fara da dabara ta farko, kuma wannan dabarar ta farko ita ce darasinmu na yau. Wata dabara ce? Ita ce wato Samo mutanen da zaka nuna masu wannan dama taka ta kasuwanci. So ya abin yake? Shi ta wannan dabara ita ce ta nawa? Ita ce ta ɗaya a cikin dabaru guda bakwai. Wannan da za mu fara wadda darasin mu na yau ita ce dabara ta farko a cikin wannan dabaru guda bakwai, ko skills, ko kuma yadda zaka ƙware domin ka zama ƙwararre. Sauran su ne, idan baka san su ba, ga su nan a jere sun faɗo, da na biyu, da na uku, da na huɗu, da na biyar, da na shida, da na bakwai, ga su nan. Me na biyu bayan dabarar nemo mutanen zaka nuna ma a damar ka? Ita ce dabara ta biyu, shine bayan ka tara su sai ka gayyace su. Bayan ka gayyace su sai ka nuna musu damar. Bayan ka nuna musu damar sai bibiya. Wannan suka ce bibiya, the fortune is in the follow up, abin da ake cewa follow up, bibiya. So idan kai bibiya, so kana mutum yana nuna interest ɗinsa ya samu dama, to tabbatar ya fara nan take. Shi ake cewa mai close or close. Bayan nan sai kuma da zaran mutum ya je ya yi duk abin da ya kamata, an buɗe masa account nasa, to ka tabbatar ya fara yadda ya kamata, wato getting people started right. Duk sabon yankan da rake da ya zo bai fara da farin zare ba, bai fara saka da farin zare ba, ya fara da bakin zare, to zai wahala wannan ya yi abin kirki. Za a sha wahala kafin a saisaita shi, a cire bakin zaren nan, a dawo da farin zare, ba ƙaramin aiki ba. So saboda haka na shida shine getting people started right. Na bakwai shine gangamin taro, gangamin taro, gangamin taro. Domin a gangamin taro a nan abubuwan suke. Idan taro bai zama an yadda za a yi gangaminsa ba, to ba za a samu irin abin da ake buƙata, domin mutane suna buƙatar taruwa, suna yarda da duk abin da mutum zai zo idan aka yi maganar cikin mutane ne, fiye da a ce su kaɗai aka tara aka faɗa musu. So bari mu tafi abu na gaba. Abin da za mu wannan yadda za ka samo da wannan mutane su ne matakai ne guda biyar kacal. Wato idan kana son ka samar da kanzumi na mutane, taron mutanen da zaka nuna wa damar ka, so matakai biyar kawai zaka. Matakai nawa nace? Matakai biyar kawai ga su: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Bari mu fara na farko. Me mataki na farko? Shine building active candidate list, wato ka gina wani kundi wanda yake rayayyen kundi. Shi ya rayayyen kundi yake? Ya rayayyen kundi yake? Rayayyen kundi shine zaka samar da mutanen da ba za su kare a ciki, domin za su riƙa karuwa. Duk idan kundinka ya zama baya karuwa, to wata rana zai kare ki. Amma idan yana karuwa fa, to yana da rai, zai ci gaba da karuwa, zai ci gaba da karuwa, ba za a samu matsala. To ta yaya za ka samu rayayyen kundi? Ta yaya za ka samu rayayyen kundi? Shine ka ɗauko wayarka, wannan wayar taka, wato cell phone naka, ko duk mutanen da suke cikin contact naka, ka ɗauko su sai ka rubuta su a cikin littafi. Kar ka bar su a cikin waya ko a kwamfuta ko a abin da ake cewa spreadsheet. A'a, ka tabbatar ka rubuta su a wannan littafi, domin wannan cikin wannan kundin naka nan ne shine mataki na farko, shine mataki na farko na samar da abin da ake cewa rayayyen kundi. Abu na biyu da za ka yi shine ka tabbatar kowa ka ba shi dama. Kada ka ce a'a, wani zai yi, wani ba zai ba saboda matsayinsa, wato abin da ake cewa prejudgment. You shouldn't prejudge. Don't prejudge. Give everybody an equal chance. Kowa ka ba shi dama, ko mun kuɗinsa, ko mun talaucinsa, ko mun yadda kake gani yana da abubuwan da zai yi, ko mun yadda kake gani ya ci nasara, da yadda kake gani, to ba mutum dama, domin baka san ina yadda abin zai ba. Domin shi arziki nan ba a goshi ake rubuta shi. Ka ba kowa dama. Abu na gaba shine duk wani mutum da ka sani, ko yana cikin wayarka ko baya cikin wayarka, to ka tabbatar ka rubuta shi. Idan ka rubuta shi a cikin wannan kundi, shine zai baka dama ka san cewa ina ka dosa. Abu na gaba da zaka yi shine wannan maganganu da ake yi ta abin da ake cewa yanar gizo-gizo, email. Za ga ana tura sako ta yanar gizo-gizo, saƙon kata kwana, wato abin da ake cewa email. To duk mutumin da ya taɓa tura ma sako da wanda ka taɓa turawa, to shi ma ka tabbatar ka rubuta shi a cikin wannan kundi naka. Kar ka bar ƙwaya ɗaya. Idan ka bar wani, zai iya zama shine tushen arzikinka. Abu na gaba shine dandalai na sada zumunta, wato abin da ake cewa manhajar Facebook, manhajar WhatsApp, manhajar Twitter da manhajar mai Instagram. To ka tabbatar duk mutanen da suke a cikin wannan manhaja kake hulɗa da su, abin da ake cewa followers, wato wanda suke bibiyar abin da kake, tabbatar ka rubuta su. Wannan rubuta su shi zai tabbatar ma da cewa kundinka zai ci gaba da rayuwa.
Abu na gaba, bayan ka rubuta su, to kar ka basu a hargitse. A lokacin da kake rubuta su, to ka tabbatar ka yi wani abu da ake cewa tsari, tsari wanda zai bambance tsakanin 'yan uwa da abokan arziki, wanda zai bambance 'yan aji da 'yan makaranta, wanda zai bambance 'yan siyasa da wanda kuke business tare da su. Wannan shi ake cewa mai memory jagger. To make sure you build a memory jagger. Wannan memory jagger, za ka buɗe shafi na 'yan uwa da abokan arziki, za ka buɗe shafi na abokai, za ka buɗe shafi na 'yan ajinku, 'yan ajinku a primary, 'yan ajinku a secondary, 'yan ajinku a makarantar da kai, 'yan ajinku da kuka yi makaranta primary da su, wanda kuka yi secondary tare da su, da duk wanda kuka yi kowace irin makaranta ce, tabbata ka rubuta su. Barin su baka rubuta su, ayya, wani zai kwamushe su ba tare da ka ankara ba. Wanda kuka yi harkar business da su, ka rubuta su. Wanda kuke makota, ka rubuta su. Wanda kuka yi siyasa tare da su, ko kai baka siyasa, wanda duk ya zo ya kawo ma ra'ayin siyasa, tabbata ka rubuta shi a ciki. Wanda kuke aiki tare da su, ka rubuta. Likitocinka da chemist chemist da nurse nurse, ka rubuta su. Inda kake zuwa cin abinci, in dai ka taɓa hulɗa da shi, rubuta shi. Wanda ke gyara yi ma gyaran mota, gyaran waya, gyaran fanka, kai idan kana da gyaran a kwamfuta, wanda duk mutanen da kake kawa, rubuta su. Telanka, rubuta shi. Malamanka, rubuta su. Ɗalibanka, rubuta su. Kai hatta maƙiyanka, rubuta su a cikin kundinka, domin haka ba za a bari ka bar mutum ɗaya wanda baka rubuta su. Masu buga maka takardu, kar ka ƙyale su. Kafintoci, kar ka ƙyale su. In dai ka taɓa hulɗa da su, su ma kai. Masu wanke mashi takalma, su ma rubuta su. Kai shugabanninka, in dai ka san su, su ma rubuta su. In dai suna nan a raye, wanda suka mutu, tuno 'ya'yansu, rubuta su, da iyalansu, rubuta su. Kai wanda kake harkar ƙwallo da su, ko kake kowane irin harka na motsa jiki, to rubuta shi. Kai da sauransu, duk wani abu da zaka iya tunanawa wanda category na ne, to ka ware masa mai pejin sa, ka ware masa shafin sa daban. Wannan shi zai baka abin da ake cewa kundi rayayye. To wannan ka gama mataki na farko kenan. Sai mu tafi mataki na biyu. Menene mataki na biyu? Duk waɗancan mutanen da ka rubuta a wancan kundin ka, to tuno abokansu, tuno ƴan uwansu, tuno maƙotansu duka, sai ka bi su ɗaya bayan ɗaya. Ka kaddara Malam Abubakar Garba shine na farko, to sai ka je kan Abubakar Garba da shi ka fara rubuta, to sai ka tuna na wace ce matarsa, rubuta ta. Ƙawar matarsa, rubuta ta. Wake matarsa kitso, rubuta ta. Wake matarsa ɗinki, rubuta ta. Kafin fa ƴaƴansa kenan, sai ka zo kan ƴaƴansa. Ƴaƴansa su waye abokansa? Wane ne mahaifinsa? Wane ne mahaifiyarsa? Wace ce mahaifiyarsa? Su waye abokan mahaifinsa? In ka san su kenan. Duk in ka san su, ka rubuta su. So daga nan sai ka zo neighbor, su waye maƙotansu, ka rubuta su. Su waye ƴan uwansu? Duka wani wanda duk ka san yana da dangantaka da mutumin ka na farko, Malam Garba. To idan sun kai su 1000, to kowane haka zaka bi su ɗaya bayan ɗaya, kana rubuta ƴan uwansu, kana rubuta abokansu, kana rubuta maƙotansu. So daga nan kuma sai ka bi shi a manhajojin da yake da shi, duk WhatsApp ɗin da yake, ka bi shi a can, duk abokansa kwamuso su zo, jibga su cikin kundinka. Haka shi zai baka kundi raye. Abu na gaba da za ka yi bayan ka shiga manhaja, to kamar Facebook, bayan ya haɗa ka abin a Facebook, shiga inda yake nuna wato kundin bayanansa, abin da ake cewa profile. Taɓa wurin, kana taɓawa alhaji zai kai ka duniyar abokansa. Su ma ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, ka bi kana rubuta su. Kuma ka tabbatar ka je ka yi adding su ko a WhatsApp ɗinka, ko ka ba su invitation na Facebook, yadda za ka tabbatar ka yi abin da zai. Kuma ina baka shawara, kar ka buɗe Facebook guda ɗaya wanda zai ɗau mutum 5,000 kawai. Buɗe guda biyu, guda uku, guda huɗu, guda biyar, guda shida, da sunaye daban-daban, wanda zai iya zama kasuwanci, zai iya zama na tsohon sunanka. In kana da sunaye guda biyu, har haɗa, domin shi zai baka dama ka gayyato mutane da yawa. Ba za ka tsaya a cikin mutane 5,000 ba misali kawai da Facebook yake bayar. Abu na gaba da ya kamata ka yi shine sai kuma ka gano wasu abubuwa da suke ɗaukar hankalin mutane, akalla ka samu guda 10. Misali, ƙwallon ƙafa tana ɗaukar hankalin mutane, to rubuta ta a cikin target, wato mutanen da zaka da rafafa waɗanda baka sani ba. Misali, siyasa tana ɗaukar hankalin mutane. Misali, a wajen kallo na bidiyo ko na video game, shi ma yana ɗaukar. Majalisar da ake shan shayi, idan akwai wani mai tsire a unguwanku wanda ka san mutane suna taruwa, shi ma kula da shi. So saboda haka wanda zai taimake ka domin ka tabbatar ka samar da rayayyen kundi. To abu na gaba da zaka duba, Bayan ka rubuta duk abokan da ka sani waɗanda ka rubuta a wancan kundin naka, so abu na gaba shine abin da ake cewa expand your list every day. Wato kar ka bari wai saboda duk ka rubuta duk inda kake tunanin zaka gano mutane ka rubuta su, da wanda ka sani, da wanda ka taba haɗuwa da shi, da wanda kake da dangantaka da shi, da wanda ma baka da dangantaka da shi, da na social media, da na WhatsApp, da na Facebook, da na Twitter, da na Instagram, duk ka rubuta. So kar ka ce iya kenan, a'a, ai rayayyen kundi maka ci. To saboda haka you need to expand your list every day, ma'ana kullum ka riƙa karawa, ka ƙara, domin bincike ya tabbatar da cewa da yawa mutanen da ka sani kafin ka shiga business ɗin nan ba su ne za su samar ma manya-manyan kuɗaɗen da kake tunani a business. Su wane ne? Mutanen da ka haɗu da su daga baya. Masana suka ce kashi 95% wanda za su haifar da manyan-manyan kuɗaɗen da kake tunani a wannan business ɗin, alhaji, miliyoyin da kake tunani a wannan business ɗin, mutanen da za su baka su ne mutanen da ka haɗu da su bayan ka shiga wannan kasuwanci na ƙulla alaƙa. To saboda haka sai ka fara tunanin yadda za ka buɗe. Kar ka ce waɗannan mutanen da ka sani da ka san su ne kafin nan, kafin ka shiga. To yanzu da ka shiga, sai ka ci gaba da neman jama'a, domin harkar ta jama'a ce. Ya za ka yi haka? Sai ka yi abun professional, wato sai ka yi shi cikin ƙwarewa da gwanincewa da kuma a kula. Idan ku baka yi ba haka ba, domin hakan nan za ka samar da mai rumbun jama'a. Mutane su ne rumbunka. Wannan littafi shine rumbunka. Idan ka bari rumbunka ya ƙare, to business ɗin nan za ka iya samun kanka a cikin matsala. Ta ina za ka tabbatar rumbunka bai ƙare ba? Duk rumbu in dai ba a ƙara shi, ɗiba kawai ake. To zara Hausa suka ce ba ta barin dami. To ya za a yi? Alhamdulillahi, ka yarda cewa wannan rumbu nan dukiyarka take. To kar ka bar rumbun dukiyarka ya ƙare. To sai aka ce ya abin zai kasance idan kana so ka tabbatar rumbunka bai ƙare ba? Aka baka shawara ka ce kullum kullum ta Allah, in dai rana za ta fito, to ka tabbatar akalla ka ƙara list ɗinka da mutum nan, mutum biyu. Idan za ka yi haka a kullum, a shekara ɗaya za ka ga list ɗinka ya ƙaru akalla da mutum 700. A cikin shekara 5 za ga kundinka ya samu sama da mutum 35,000 bayan mutanen da ka sani, saboda wani ai kullum sababbi kake haɗuwa da su. A cikin shekara 10 za ka iya samar da mutane a kundinka saboda 70,000. Alhaji, kuɗi suna hannun mutane, kuɗi suna me? Suna hannun mutane. To samu dabarar sa mutane a me? A dangwale. So kuma abin da za ka gane alfanun wannan, mutanen ka duk inda ka rubuta su, so kar ka riƙa kallon su a matsayin me, wai su dan su kaɗai za ka rubuta su. A'a, ka riƙa kallon su a matsayin mabuɗi ko kuma wani ƙaton gate, bango ba ƙofa ba. Dan sun ce treat your contact as door of reaching other people, not a destination. Ka riƙa kallon duk mutum ɗaya a matsayin wani bangame mai gate, wato wata ƙatuwar ƙofa ce wadda za ta taimake ka ka shiga, domin ka shiga babban birnin mutanen da baka sani. So sai suka ce treat your contact as doors of reaching other people, not destination. Kada ka hulɗa da shi dai shi shi kadai, a ka riƙa hulɗa da shi a matsayin mutumin da zai taimake ka ka iske sauran mutane. To ya za ka haka? Sai ka yi abin da tsari, domin idan baka tsara shi ba yadda zaka sabu sababbin mutane, to abin ba zai yi ma yadda kake buƙata ba. Wato get a business plan on getting new prospects, wato sai ka samar da tsari kamar dai yadda kasuwanci, kowane irin kasuwanci yake, inda tsari shine. Bature ya ce wanda ya tsara cin nasara shi zai ci nasara, wanda bai tsara cin nasara ba kai tsaye ya tsara faɗuwa. To bayan nan, bayan a ka tabbatar ka ƙara mutanenka da aƙalla mutum biyu biyu a duk kullum, to sai kai abin da ake cewa network on purpose. So amma kafin mu tattauna mana network on purpose, bari in amfani da wannan damar na gode wa gidan nan na Lovina Bida, na gode wa shugabannin Lovina Bida tun daga matakin ƙasa har ya zuwa nan ofisinmu na jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin Ambassador Omolola Florence Ogundare. Wannan baiwar Allah, Allah ka saka mata da alkhairi, Allah ka saka wa shugabanninmu na ƙasa da alkhairi.
Da suka nuna mana yadda za mu riƙa ƙara list ɗinmu kullum akalla da mutum 25, wato abin da ake cewa 20 25 contact name list. Su ba ta aka yi ma wai kawai ka yi da mutum bibi ba, a'a, tsarin yana ba da dama ka riƙa ƙara mutum 25 kullum in dai an gabatar da darasi, mutum 25 kullum. So a lokacin da muka ce mutum biyu zai iya haifar ma da mutum 700 a shekara. Ka buga min da Allah a samin, ka buga min ka ga mutum 25 sau kwana 365, nawa za ka gani? Alhaji, harka tana hannun mutane. Kuma wannan fa mutumin da ya zo kenan bai fara ba nan take, shine zai samu ma da mutum 25. Amma mutumin da ya fara, shi ba mutum 25 yake sa yake rubuta ba, yana rubuta mutum 50 ne. Ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, ba mutum biyu ba, mutum 50. Ya ilahil alamina, ta ina mutane za su kare Labina Bida? Wannan sai yasa Labina Bida ta zama zakaran gwajin dafi. Labina Bida ta zama ita ce tafi kowane group ko kuma a ƙungiya a Alliance in Motion tashi. Saboda haka, domin a Labina Bida ake samun manya-manyan eagles, eagles, wato mikiyoyi, kuraye, manya-manyan ƙwari irin masu ƙaho ɗin nan. In kana so gan su, ka zo Labina Bida, domin top one a Alliance Global a Africa, top one yana Labina Bida, shine mai gidan Labina Bida. To tunda kuma madugunmu ƙwararre ne, ya san hanya, alhaji, duk wanda ya biyo bayan madugu ba zai sha aiki ba. Na gaba shine mai network on purpose. Mu ma a Kano muna da madugu, mace mai kamar maza, mace mai kamar maza. Alhaji, kwari ne babu kai. Omolola Florence Ogundare, na tabbatar akwai kwari bayan ta. Ba a dubawa ne, shine yasa ba a fahimta. Amma ku duba da kyau, ku sa madubin dubarudu, za ga akwai kwari, akwai keyboard ma a ciki, insha Allah. Abu na gaba da zamu shine you start abin da ake cewa network on purpose, wato kasuwanci akan manufa. Alhaji, kasuwanci akan manufa, duk abin da ba manufa, alhaji, da sauran. Shi yasa kullum idan muka nufi muka dubi yadda shugabanninmu na gidan nan suke ɗora mu akan manufofi, ka duba shugabanmu Mr. Ali, kasuwanci akan manufa, yana aiki, aiki mai wahala. So da aikin banki ba ƙaramin wahala da shi ba, ko likitanci bai wahala aikin banki. Idan ba kai wani abu balancing ba, ba kai ba barin banki. Haka ka duba mai gidanmu Mr. S, kullum daga Jigawa yake zuwa, kuma yana nan yana yi saboda mai network on purpose. So mu me muke yi? Mu yara yara me muke yi? Saboda haka ku sani Labina Bida ita ce zakaran gwajin dafi. To ya za ka yi haka? Domin sun nuna mana lakanin kuma mun karba. Start making peace with your enemies. Fara rage maki, domin shi makiyi in dai kana da hankali rage shi kake. Ya za ka fara rage makiya? Shine mai revive relationship. Mutumin da ba da kai kake tunanin kai dan boko ne, kana can ka ware a gidan malamai, ko kuma a ni ai daga ni sai ƴaƴana. Ina kai da ƴaƴanka kaɗai ba su haifar ma da arziki ba. Revive relationship, fara kul dawo da dangantaka da ta sanyi sanyi, fara tura saƙon Juma'a, fara tura saƙon ƙarshen shekara, fara tura saƙon barka da sallah, fara tura happy birthday. Duk wannan sakonnin za su dawo ma mai da dangantakar ka ta sauran abokanka da kai hulɗa da su ka sake su. Network of purpose, kana da manufa, kana son su zo ne ka kama su ka ɗaure jikin dangwalinka yadda za ka kai su domin a buga kuɗi su fita a ciki. Ina fata ka fahimce ni. Idan ba ka shiga ƙungiyoyi, fara shiga ƙungiyoyi. Wani irin ƙungiyoyi muke magana? Ƙungiyoyi na aikin gayya, ƙungiyoyi na taimakon da kai. Kullum muna faɗa, mu Labina Bida babban aikinmu shine idan mun samu mu bayar. Muke roƙon Allah, Allah kar ka ba mu arzikin da ba za mu ba da shi ba, kar ka ba mu irin wannan arziki. Allah, in ka tashi arziki, sashi a hannunmu, kar ka sashi a zukatanmu. Sashi a hannunmu, kada ka sashi a zukatanmu. Ga abokin aiki da ke sarrafa mana na'ura, Malam Abdul Jalal Tijani, yana taya mu addu'a da cewa Allah ya ba mu arzikin da za mu ba mutane, wanda za mu ba charity groups, taimakon kai da kai, taimako wanda za su taimaki jama'a, yadda za mu taimaki marasa lafiya, yadda za mu gina masallatai, mu gina asibitoci, mu gina makarantu, yadda mutane za su amfana. Volunteer, duk wanda suka zo suka ce, "Dokta, kawo taimakon ka," mu ce, "Baya nawa kake so? Miliyan 1, miliyan 2," pam, ta shiga da Labina Bida. Bayan abu na gaba shine mai ƙungiyoyi na dandali, dandalin sada zumunta, shi ma shiga. Dan wani yana, wallahi abin yana bani dariya, mutum ana sashi a WhatsApp bit sai ga ya fita.
Ka daina fita. Daga yau aka saka abu na WhatsApp, kar ka sake fita. Abu na gaba shine me? Ka tabbatar ka je ka haɗu da shauran al'umma ta gari. Ka fito, ka tashi daga kifin rijiya, ka koma me? Ka fito ka hulɗa da jama'a. Hulɗa da jama'a shi zai baka damar ka yi wani abu da ake cewa mai natural ability to connect your people. Idan baka zo kai hulɗa da su ba, duk abin da ka faɗa musu ba su yadda ba. Kana da kuɗi, ka tashi da kai sai 'ya'yanka, kai Lavina Vida millionaire, kana saɓe riga, kai ga millionaire, kuma baka ba kowa komi, yawa zai da kai? Ba wanda zai da kai, ina faɗa ma gaskiya. So saboda haka in kana bayarwa, kana hulɗa da mutane, so idan ka faɗa musu sai su yarda. Matasa ma baka buƙatar ka faɗa musu, su da kansu za su suna cewa me ya abin nan yake, ya kaza yake, suka ga suna join. Domin halin da muke ciki, gwamnati ba za ta iya idan ba mu shigo mun fito ba. Za mu yi abu na ƙarshe a cikin matakan da za mu yi domin tabbatar da ka samar da mutanen za ka nuna business ɗinka na wannan dama ta kasu, za ka nuna musu wannan dama ta kasuwanci haɗaka, shine wannan mutanen kar ka bar su a cure. Duk da ka sa su peji peji, to wancan pejin kuma sai ka zo ka sa shi kaso kaso, wato part 1, part 2 da part 3. Part 1 da part 2 da part 3 shi zai baka damar ka san me za ka yi. Akwai kaso kashi uku. Bari mu fara daga na ƙasa, abinda ake ce mai cool market. Su wane ne cool market? Cool market su ne yan uwa da abokan arziki da ka sani, wanda kake da alaka da su ko ta jini, ko ta yan uwantaka, ko kuma ta abokantaka, ko kila ta makwabtantaka ake cewa ko injiniya, makwabtantaka, wato wanda kuke da makwabta da su. To waɗannan mutanen su ake ce cool market. Kuna da wata alaka, sun san ka, ka san su, kuma ga sauran alaƙoƙi wanda ake hulɗa da su, su ne cool market. Abu na biyu shine wanda ake cewa warm market. Su ne warm market? Warm market su ne mutanen da ka sani, suka san ka, amma babu alaka ta jini, babu alaka ta kusa da kusa, ko makocinka ne ko abin da ya shafa ka, babu kuma alaka ta abokai, amma sun san ka, ka san su. To waɗannan su ake cewa warm market. Na ƙarshe su ake cewa hard market, wanda kwata-kwata baka sani ba. Wannan mutanen za ka iya samu kenan yau da kullum bayan ka fita, ko kuma mutanen da za ka samu daga me? Daga social media, WhatsApp ko Twitter ko Instagram. Su ake cewa hard market. Ko kuma wanda zaka jingle na rediyo don ku haɗu, ko kuma wanda za ku haɗu a questionnaire, wanda zaka ba su, zaka raba questionnaire ku haɗu da su. Duk waɗannan suna cikin abin da ake cewa hard market. So da kasanka na farko a cikin wannan separate your list into categories shine ka fara buɗe yan uwa da abokan arziki da makwabta. Sai kuma part 1 kenan. Part 2 ko kaso na biyu sai ya zama warm market, wato waɗanda ka sani suka san ka. Kaso na ƙarshe, wanda shi ne shi ma kan kula da ka kula da shi, shine mai hard market, wato wanda suka sani, wanda ma baka san su ba. Me yasa ake son ka ware? Saboda ka samu natsuwa wanda zai baka ka san irin kowane mutane da kaje, saboda kada suna iri ɗaya ruɗa ka. To da ka yi haka, me ya kamata ka yi? Bayan from each category sai ka riƙa tsamo goma goma duk kullum. Ka tsamo 10 a hard market, ka tsamo 10 a warm market, ka tsamo 10 a cool market. Kullum ka yi musu abin da ake cewa direct invitation ko me ko big announcement. Ka ba su direct invitation ko big announcement. Third party call, wato ka ba wani ya kira ma, shi ma yana yi, amma sai in ka fahimci in ka ba mutum wani ba zai yi ba. Amma in dai mutanen da ka sani ne ko suka san ka, to ka yi amfani abin da ake cewa big announcement, wato ka yi gangami wanda za ka yi na musamman, ko kuma ka ba su abin da ake cewa direct invitation, ko kai ka kira su kai tsaye. So 10 daga cool market, 10 daga warm market, 10 daga hard market. Idan kuma ka ga ka yi abin da ake third call party, shi zai fi dacewa da wannan mutanen, shi ma sai ka yi musu wannan. Shi zai baka mutanen da zaka kira duk sati. Wannan zai baka damar mutane da zaka kira duk a duk wata, kuma zai baka total mutanen da zaka kira a duk shekara. Wannan shine matakai guda biyar na samarwa da kanka mutanen da zaka nuna wa business. Da labarin na gani zaka yi tuna musu guda biyar ɗin nan. Fara kirgawa, ga su guda biyar. Na ɗaya shine muka ce build an active candidate, wato ka samar da wani kundi rayayye. Na biyu, shi kuma duk mutumin da ka rubuta a wannan kundin, shi ma kuma ka je ka rubuta abokansa da yan uwansa da abokan arzikinsa. Na uku shine ka riƙa ƙara shi a duk kullum da akalla mutum biyu. Wannan kuma alabai na bida mu ba mutum biyu muke magana ba, magana ake tama mutum 25 ko mutum 50.
Na hudu shine network on purpose, wato duk abin da zaka kai shi a kan manufa. Na biyar shine ka shirya shi a kaso kaso, wato a cool market, hard market da cool market, warm market da hard market, wato mutanen da ka sani ka suka san ka kuke da alaka, sai kuma mutanen da ka sani suka san ka babu wata alaka, sai kuma mutanen da kwata-kwata baka san su ba. Wannan shi zai baka dama mutane ba za su kare kwata-kwata. Duk wanda zai wannan abu, wannan ba za su kare ba. Injiniya, ina son mu ba mutane a wanne za wanda za ta fi home assignment, wato wanda za su je su yi aikin da za su yi a gida. Duk wanda ya gama jin wannan bidiyon yanzu, maza maza, in ma baka rubuta ba, ka je ka ɗauko katon hard cover, ka so hard littafi, ka fara kundin ka yanzu, ka ɗauko wayarka duka ka zazzage mutanen da ka sani a cikin wannan littafi. Wannan shi zai baka ka fara. Alhamdulillah, alhamdulillah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Muna gode wa Allah. Thank you so much. Allah ya yi wannan business namu albarka. Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu. Wannan business namu da muke ba da muke ta kokari aiki da shi, Allah ka ba mu sa'a a kansa. Mune wa dukkan mutane da suke wannan a business namu addu'a, Allah ya sa albarka, kuma wannan bidiyo da muka yi ko wannan darasi ya sa ya amfane mu duniya da lahira. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.